Bismillahirrahmanirrahim. Kowa ya iya allonsa, babi na 25. Ɗan adam daraja gare shi Hindatu. Ko da ba ki so na ban cancanci wulaƙanci a wajenki ba. Don ba a son raina na kamu da ƙaunarki ba. Ba a son raina Allah ya karɓe min ƙafafuwa don ya gwada imanina ba. Duk wanda bai mutu ba, Allah bai gama masa halitta ba. Shekara 2 da suka wuce idan aka rantse min zan rasa ƙafafuwana, ƙaryatawa zan yi Hindatu. Allahn da ya jarabce ni ba wai don baya so na ya jarabce ni da rashin ƙafafuwa ba, da kamuwa da sonki ba. Amma tunda har kina ganin kamar ni na ɗora wa kaina sonki har kike wulaƙanta ni akan jarabtar da ya mun na ƙafafuna, ina addu'a Allah ya jarabce ki da son wani kema. A nan za ki gane ba yin kaina ba ne. Idan so cuta ne, haƙuri magani ne. Da izinin Allah na haƙura da ke. Kar ma ka haƙura, ka ci gaba da zuwa. Banda tsaurin ido da wulaƙanci duk matan garin nan baka ga gurguwa daidai da kai ba sai ni Hindu. Za ka ce kana so tsabar wulaƙanci? Kar ka sake ka ƙara taka ƙafarka a gidanmu. Idan ba haka ba duk abin da na ma kai ka jawo wa kanka. Daga haka ta shige gida tana ci gaba da auna wa Ali Gurgu zagi. Idan ta tuna ma Gurgu ya so ta wani takaici ke mata. Ta yi ta ƙunci a ranar, gani take ya gama ma raina mata hankali. Shekara 2 a tsakani ta kamu da ƙaunar Ahmad da shi kuma yake wulaƙanta ta. Da ƙyar ta miƙe ta shiga ɗakinta, zazzaɓi na neman rufe ta, ji take dama tana da damar da za ta cire son Ahmad a zuciyarta da ta cire ta huta. A gefen Abrar da Mimi ta kwanta, yaran da Ahmad bai san ya take wajen kula da su ba. Sam bata san wani farin cikin aure ba. Tunda ta auri Ahmad take fama da hawan jini. Yanzu duk wahalar da ta sha da shi banda duka da kuɗinta da yake kwashe mata, sakayyar da zai mata shine ya mata saki ɗaya. Bayan kafin ya dawo Nimra take zuba idon ta kira ta ta ce Jamil ya sake ta, don ta san ba za su kwashe da daɗi ba tunda har Jamil ya ganta a supermarket, sai gashi wai ita da aka yi wa laifi ita ce aka ba wa saki ɗaya. Har ƙarfe 1n dare bata iya bacci ba, juyi kawai take tana jin dama tana da damar rabuwa da Ahmad ɗin. Sai dai kuma in ta rabu da shi hakan na nuni duk ƙaryar da take wa mutane akan irin son da yake mata za a gane ƙarya take kenan, don ba wanda ya kawo ma zai iya nuna ta da yatsa balle kuma ya sake ta. Asirinta da ya tonu a wajen Nimra kawai da Ahmad ya zubar mata da mutunci ya fi matuƙar damunta. Yanzu Nimra ba za ta sake yarda da ita ba. Text ɗin da Nimra ta turo mata kawai take karantawa. Ta ya ma za ta iya musanta text ɗin Nimra yanzu? Ta isa ta ƙara cewa asiri aka yi wa Ahmad? Haka ta yi ta juya wayarta a hannunta tana nazarin abin da ya dace ta yi na kiran Gwaggo mahaifiyar Ahmad ta sa ya maida ita ɗakinta, ko kuma na zuwa gida ta kwana biyu, don wallahi zuciyarta dab take da bugawa saboda baƙin cikin da Ahmad ke cusa mata. A haka ta ringa saƙa da warwara, a ƙarshe ta yanke hukuncin abin da za ta yi. Inda ta tura Nimra text da ƙawata yanzu na kasa gane kan Ahmad, na yi matuƙar mamaki da na gan shi da Nana. Na ɗauka asirin da ta masa ya karye, na kasa yarda da abin da idona nima suka gane min. Na wuce ajin na zauna namiji ya ringa min yawo da hankali, zan tafi gidanmu don ba zan iya ci gaba da zama da shi ba. Na fi ƙarfin ɗa namiji ya raina min hankali. Ban yi wannan lalacewar da zan zauna namiji ya ringa bibiyar 'yar aiki da na san ba ta kamo ƙafata a komai ba. Na ce ya bani takardata ya ƙi, ni kuwa kotu zan kai shi don na gama zama da shi ba zan iya ba.
Daga haka ta tura wa Nimra text ɗin don so take ta nuna mata ma ita ce ta tafi. Tana cikin sallah asuba Ahmad ya shigo fuskarsa a bala'in haɗe. A duk halin da ake ciki in dai za ta gan shi sai ta ji zuciyarta na sanyi, sai ta ji ba za ta iya tafiya ba. Kallonsa kawai take, shi kuwa kamar zai caka mata wuƙa saboda tsanarta da yake gani a idonsa. Kar gari ya waye na ganki a gidan nan. Gari na wayewa ki tattara kayanki ki tafi. Don Allah don Annabi ka yi haƙuri Ahmad, ka maida ni ɗakina. Na maka alƙawarin ba zan sake ma magana a komai ka yi ba. Ni dai ina ga a zuri'arku wallahi akwai mayu. Ai ko mutuwa kike sai kin bar gidan nan Hindu. Wallahi sai kin tafi, idan kin ga dama ki tafi da yaran, idan kin ga dama ki ajiye min su, ƙila idan na ce wa Nana na sake ki za ta yarda ta aure ni, tunda na lura kamar kishiya ce ba ta so. Hindu da ta kasa magana saboda kukan da ya ci ƙarfinta ta zuba wa Ahmad ido har ya bar ɗakin. Wajen 7 sai gashi ya sake dawowa ɗakin, da kansa ya hau fitar mata da kaya, sai da ya gama fitar mata da akwati ya ja hannunta ya yi waje da ita. Duk magiyar da take ko kallonta bai yi ba har ya rufo ƙofar. Kiran Nimra da ya shigo wayarta ya sa ta saurin saisaita kanta ta ɗaga don so take ta ji halin da Nimra ke ciki. Muryar Nimra ta ɗan ji cikin kuka ya sa ta fara ɗan jin sanyi a zuciyarta. Ta jefa mata tambayar, "Ƙawata, ya na ji kina kuka? Me ya sake ki ne?" A ɓangaren Nimra kuwa kuka take tana, "Wallahi ba yawo nake da aurenka a kaina ba. Idan har na fita wallahi wajen aiki nake zuwa, ka je ka binkita ka ji. Yau ne kawai muka ce bari mu je mu siyi abu sai ka ganni. Ka yarda da ni Jamil." Jamil kallon Nimra kawai yake, zuciyarsa na kunna hararo maza nawa da suka yaba da ita. Saƙe-saƙe kawai yake a zuciyarsa. Ba zai iya faɗar baƙin cikin da yake ji idan ya tuna wanda ya yi sallama da ita ɗazu, wanda ya san ba kuma iya shi ba ne ba wanda zai ganta a haka. Bai ɗauka budurwa ba ce ba. Turaren da take fesawa mai ƙarfin ƙamshi da daɗi zai iya sawa ma wani ya ji sha'awarta. Wajen aikin nan nata ma akwai likitocin da ya san suna son ta ko sha'awarta, duk da ya san halinta na ba ta yardar da ba za ta taɓa cin amanarsa ba. Ya gama yanke hukunci, a cikin biyu dole a yi ɗaya. Magiya ta ci gaba da yi, inda shi kuwa ya ɗauko bironsa da ke gefe, don wannan karon ba mai hana shi aiwatar da matakin da yake so ya ɗauka, gwara ya tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Nimra, ban san mai kike nema ba. Kowa ya san kina da aure, amma a rayuwarki kina so ki ga kina abubuwan 'yan mata kama daga shigarsu har komai. Wa kike so ki burge bayan mijinki? Wa kike so ya ji ƙamshin jikinki bayan mijinki? Mayafinki ko rufe ƙirjinki bai yi ba, ko budurwa ma bai dace ta yi irin shigar da kike yi ba. Na miki gargaɗi, ba abin da ban miki ba, kina min abubuwa da yawa da kallonki kawai nake. Son da nake miki ya sa ban fiye magana ba, duk don a zauna lafiya. Ina mijinki ban isa ki min girki ba, kin ɗauka ban san Nana ke min girki ba. Ina mijinki ban isa ki gyara min ɗakina ba, 'yar aiki ke gyara min. Nan haƙƙina sai kin so za ki ba ni, idan har ba ke kike so ba, kin ta min wala-wala kenan. Ki faɗa min wane namiji ne duk zai ɗauki wannan abin. Yanzu ma ta kai wai idan za ki ba ni haƙƙina sai na ba ki kuɗi. Kin fifita aikinki a kan ni da nake mijinki. Aikinki da ba ƙarata yake da komai ba. Nan naman miya ko ashana ba ki taɓa ɗaukar albashi kin ce bari ki siyi wani abu a gidan nan a amfana ba. Duk ba na complain.
Don a zauna lafiya. Amma don na bar ki shine wai kike fakewa da aiki kina yawo a gari har wani ɗan iska ya tare ki da ban san iya wannan kawai Allah ya nuna min, na san sun fi haka yawa. Nimra, this time around I am fucking serious, idan har aure na kike kin bar wannan aikin. Idan kuma kin ga ba za ki bari ba, ga takarda nan da biro, yanzu nan zan sawwaƙe miki sai ki je ki auri aikin naki. Kar ka min haka Jamil. Kar ka min hukunci akan laifin da na aikata sau ɗaya. A duk abin da ka ce na aikata, I'm sorry, I'm sorry. Ba zan sake aikatawa ba. Yanzu zan na saka hijabi har ƙasa da niƙab. Zan na ma girki, zan ma komai. Don Allah Jamil, kar ka hana ni aikina. Ka san ina ƙaunar ka, akan aiki ba zan iya rabuwa da kai ba Jamil. Kar ka manta alƙawarin da ka min to always be there for me. I'm not joking with you. Nimra, zaɓi ɗaya zaɓi ya rage naki. Kafin na fita a gobe ina so na ji abin da kika yanke, zama da ni ko rabuwa da aikinki. Kuka Nimra ta sa masa, shi kuwa ya ja tsaki ya yi kwanciyarsa. Duk ta inda take tunanin za ta shawo kansa ta hanyar shafa shi da komai don ta ba shi kanta, bai ko kalle ta ba, da ta dame shi ma falo ya fito da filo ya yi kwanciyarsa. Nimra kuwa baccin da ba ta yi ba kenan a ranar, don ba ma ta ji za ta iya rabuwa da aikinta ba. Ba kuma za ta taɓa iya rabuwa da Jamil ba. Ta yi mugun nadama da kishi ya rufe mata ido ta tunkure su bayan ta san wane Jamil ɗin. Tsaki kawai take tana juyi, sam ba ta taɓa tunanin ya san ba ita ke masa girki ba, ba ta san cewa ya san ba ita ke gyara masa ɗaki ba. Ta san a yadda yake banda yana ƙaunarta da ko iya wannan ya isa ya sa su haura, amma ya yi haƙuri ba tare da ya taɓa mata complain ba, sai ga shi kishi ya kai ta ya baro ta. Kiran assalatu a kunnenta don ba ta iya bacci ba, tana jin lokacin da ya fita a sallar asuba. Kasancewar period take, wanka kawai ta yi ta gwada kwalliya da ƙananan kayan da ta san Jamil na matuƙar so, za ta sake gwada sa'arta ta ga ko zai haƙura. Waje ta fito ta zauna a falo, ta zauna zaman jiran dawowarsa. Sai da gari ya fara ɗan haske ya shigo cikin gidan. Ko kallon inda take bai yi ba ya nufi ɗakinsa, inda ita kuwa ta miƙe ta bi bayansa jikinta a sanyaye. A gefen gado ta gansa a zaune, fuskar nan tashi a haɗe. Biro da takarda dai da ya ajiye a gefen side drawer ya ɗauko ya ɗago cikin mugun haɗin rai. Bai bari ma Nimra ta yi magana ba ya ce, "Tom, gari ya waye, mai kika yanke, za ki zauna da Jamil ko za ki auri aikinki?" My love, please kar ka min haka, I love you so much. Ba zan iya rabuwa da kai ba. I love you too. Aikin naki fa? Ba zan iya rabuwa da aikina ba, na faɗa maka dalilai nawa. Wallahi a gida ma ba za a bar ni na ajiye aikina ba, please. Ok Tom, ba matsala, yanzu dai ba za ki iya ajiye aikinki ba ko? Jamil ya jefa mata tambayar yana gyara zaman biron hannunsa. Nimra da ke ji kamar ƙirjinta ya faɗo ta zuba masa ido cikin tsoron biron da yake gyarawa. Tsintar kanta ta yi da barin ɗakin don sai ta kasa ba shi amsa. Ɗakinta ta koma da saurinta ta ja wani hijabinta da ke jan ƙasa ta saka, ta ɗauki wayarta da makullin motarta ta yi waje da sauri. Kuka kawai take don sam ba za ta iya rabuwa da Jamil ba. Dole Hajiya Rabi'a ta shiga maganar nan. Sai da ta ɗauki hanyar gidan su Jamil ta ga text ɗin Hindu. Tana gama karantawa jiki na rawa ta kira Hindu, inda ta ɗauka ta jefa mata tambayar.
Ba dai sakinta aka yi ba? Cikin kuka ta ce, "Bai sake ni ba ƙawata, yana so dai ya sake ni. Zaɓi ya bani akan aurena ko aikina. Jiya na zuba rashin hankali, ban san mai yasa kishi ya rufe min ido na je na tona wa kaina asiri. Yanzu.